Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu a kafar Demokradiyya TV. Assalamu alaikum, muna maraba da ku a cikin shirin mu na Tafiya da Gwani. Shirin da ke gayyatar masana ɓangarori daban-daban da ya haɗa da 'yan kasuwa, masana tattalin arziki, malaman makaranta, masu aikin hannu, masana a fannin doka, inda za mu tattauna da su akan inda suka kware a fannoni daban-daban na inda suke, inda za su mana dogon sharhi yadda suka kware da kuma ƙalubale da irin nasarori da suka cimma a cikin aikin. Yau a cikin zauren muna tare da ɗaya daga cikin wato gogaggu a ɓangaren rubutu, wato script writing a turance, da kuma gogagge ne a ɓangaren wato editing hoto mai magana, wato gyaran bidiyo kenan. Ranka dai, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Yawa, za ka gabatar mana da kanka don masu kallo san wa muke tare da shi a cikin zauren kafin daga bisani kuma mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan.
To madalla. Masu kallo, assalamu alaikum. Ni dai sunana Aminu Ibrahim. Duk da dai wasu kan min laƙabi da Almuhandis.
Menene Almuhandis ɗin kenan?
To Almuhandis dai Kalma ce ta Larabci da take nufin injiniya.
Larabci ne ko Indiyanci? Injiniya?
Eh.
To ban gane injiniya ba, kayi gyare-gyaren kwamfuta ne ko TV ko mota da sauransu?
To ka san lokacin yarinta akwai irin wayannan yanayi da mutum zai zama yana da karambani. Wanci kaza ya lalace ka gyara, kaza ya ɓaci mutum ya gyara. To ire-iren wannan ɗan taɓe-taɓen, in wutar lantarki ce in gyara haka, rediyo waye, iron. To shine sai ake kira injiniya, injiniya na karambani.
Eh. To kalmar
Daga baya kuma muna ɗan makaranta haka, ana ɗan koyan Larabci, sai aka gano ai injiniyan muhandis ne da Larabci. Sai kawai abokai suka daina kiran injiniyan suka koma kiran Almuhandis.
Ya kyau. Duniya, musamman Najeriya, kuma a jihar Kaduna, an yarda da kai a cikin masu rubuta script, wato kenan drama za mu ce da a ɓangaren ku na masu rubutun Hausa, ko ya tsarin yake misali?
Eh, ƙwarai da gaske, ina ɗaya daga cikin wanda suke rubuta scripts, rubutun labari da ake juya shi a mai da shi a cikin fina-finai. Kwarai da gaske. So amma asali dai ya faro ne daga kawai dai irin rubuce-rubuce da ake yi na ƙoƙarin a yi rubuta littafi na Hausa, wanda akan cewa adabin kasuwar Kano ɗin. So mun yi iya ƙoƙarinmu na mu rubuta labarai da mu ma za mu buga su su shiga irin wannan tsarin. To Allah dai bai nufa an buga ko ɗaya ba. To sai kuma wannan tsari na fim ya shigo, sai muka jarraba rubutu na shi ma fim ɗin. Aka yi ɗaya, biyu, kuma shikenan sai muka shiga muwa muka zama marubuta na fina-finai ɗin.
In na fahimce kana so ka ce baka da mai gida kenan a ɓangaren wato ƙirƙirar rubutu misali?
Eh to gaskiyar magana, in dai mai gida da za a ce wai an zauna da shi an koya na yadda ake rubutu, gaskiya babu.
To ai akwai dokoki na rubuce-rubuce da salo da kaɗi suke ce mai da ake amfani da shi na a yi nan da tunanin mutane, a deflecting tunanin mutane nan. Kai kawai haka kawai baiwa ce?
Eh to in baiwa ce za mu iya kiranta baiwa ɗin, ko kuma ƙila rigima ce daga gare ni kawai na yi, Allahu alamu. Sai kuma ƙila aka ga rigimar tana ɗan yin ma'ana, sai aka karɓe ta a haka. Amma dai gaskiyar magana ban je wajen kowa na koya ba, duk da dai lokacin da muka taso muna ɗan karance-karancen littattafai. Mun ga karanta wasu littattafai na marubuta magabata irin su Magana Jari Ce haka na Abubakar Imam.
Iliya Ɗan Mai Ƙarfi.
Yauwa, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, ire-iren wayannan daga da wanda suka biyo bayan su irin na su a Gidan Dabino, Ado Ahmad Gidan Dabino sun yi nasu rubuce-rubucen, duk mun karanta a wannan lokacin.
Ado Ahmed Gidan
To daga nan ne mun muka yi picking interest na yin rubutu ɗin. To daga nan ne kuma na ɗan fara yi dai, ta yi rubutu na a takardu ina tarawa, ina yi ina tarawa, har dai kuma wannan harka na rubuta fim ya shigo, sai kuma na yi switching shi ma na fara. Aka samu aka yi na farko, ina ganin tun wurin 2003 ma.
Turƙa shi.
Eh, shekarun da ɗan dama gaskiya. So daga nan wurin 2006 na ƙara rubuta na biyu aka yi, wanda shi ma fim ɗin, sunan fim ɗin Ɗayi, wani abokinmu Isiya shine producer ɗin fim ɗin. Adam Zango, su Farida Jalal da sauransu a wancan lokacin su suka fito a fim ɗin. Haka to daga nan wurin kuma dai ban ci gaba da rubutun ba har ina ga sai wajen 2013 da na zo na rubuta Saƙar Zuci. Bayan Saƙar Zuci sai wani labari da na rubuta, Maita, duk da wanda suka yi fim ɗin sun canza mai suna sun sa Muhibbat. Eh, saboda ƙila su sunan Maitan sun ga ƙila bai kwanta musu ba.
Ko ya zo bai karɓu ba.
Yau ko ya ƙi karɓuwa tunda suna cewa suna yi dan mata ne. To haka dai Aka yi Muhibbat haka har zuwa kuma dai yanzu gashi ana ci gaba da rubuta wasu.
Ok, series ne koko irin fim ne mai irin awa 1 nan ko awa 1 da
Normal film ne na awa 1, awa 2, ƙwarai da gaske, shi wannan Muhibbat ɗin. Eh.
To zuwa yanzu me kake alfahari da shi a ɓangaren rubutun, wato drama haka?
To a ɓangaren
Menene kake alfahari da shi din ba za ka manta da shi ba?
A ɓangaren rubutun drama, abin da zan fi alfahari da shi shine yarda da na samu daga wasu daga cikin producers, suka yadda cewa irin fikirar tunanina da nake rubutawa ya dace da abin da suke so, har suke yarda su neme ni in rubuta musu, in ba su rubuta. To ni wannan ni shine nake ganin babban ci gaba da na samu a ɓangaren rubutu.
To masu kallon mu, kada ku shagala, wannan shiri namu na Tafiya da Gwani yana zuwa muku ne daga nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Demokradiyya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Demokradiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To barkamu da dawowa. To baya ga shirin abin nan, salonka na rubuce-rubuce, kuma an hango ka ka goge a ɓangaren gyaran hoto mai magana, wato editing kenan na bidiyo da hoto. Shi ma tare ka samu gogewar koko shi ma baiwa ce, koko shi ka je makaranta an koya maka?
Ai to gaskiya wannan kan makaranta na je na koyo shi.
Turƙa shi.
Kwarai da gaske. Eh, saboda ina da sha'awa na abin da ya shafi editing din na videos ɗin. So wannan ya sa na je na yi rijista a makaranta a ƙarƙashin wani malami a wata makaranta na a cikin gari wajen Maiduguri Road. Ya zauna wata 6 ya koya mana yadda ake yayyanka hoto, a gyara shi, a yi editing, komai ya fita fes fes, a gyara murya da sauran duka wa'innan a wurin shi na koya. Sunan shi Comrade Abdulrahman. Eh.
To ko ganin cewa kana dangantaka da harkar fim da rubuce-rubuce yasa ka ce bari ka koyi editing, ko an taɓa maka wulakanci ne wajen kayan fim sai edita ya maka ba daidai ba? Ka ci to.
Eh to Gaskiya babu wani editor da zan ce ya mun wulakanci na editing ko waye waye, a'a. Amma dai alaƙa ta da shi yin fim ɗin shine ya jawo na koyi editing ɗin, saboda ina ganin su suna yi, sai in ga abin yana ɗan bani sha'awa, yana burge ni. So sai na ce, "Ah, to wannan abin ni ma zan iya zuwa in koya mana." Shine kawai na je na koye shi, kuma cikin ikon Allah sai gashi har na iya, har ni ma ina editing wasu daga cikin fina-finai ɗin.
Ina fahimce ka, kamar yadda ka ce kenan duk wanda zai koyi harkar editing na bidiyo a wata 6 ya ishe shi kenan, ko kai yanayin fikirar ka ne misali?
Eh to ya danganta. Wani ma kila zai iya koya a wata 1 in basirar shi ta kai yadda ta kamata. To amma dai ni kamar yadda na faɗa maka, makarantar da muke zuwa, duk da makarantar ba wai full time makaranta ba ne, ranar Juma'a ne da Asabar kawai muke zuwa.
Part time kenan ji Turawa.
Part time ne, ranar Juma'a da yamma, ranar Asabar da safe. Da haka muke zuwa. Shine wannan kwanakin ne kawai a wannan wata 6n, ba wai full time ba ne wata 6 aka yi ana yi, gaskiyar magana. So a wannan kwanakin ne muka koyi mu editing ɗin. To amma akwai yiwuwar wani ya iya koya a cikin wata 1 ma.
Kana ganin akwai sauƙin shi har ya kai mutum ya iya koya a wata 1 misali, duk irin gogewarsa da fikira misali?
Eh to zai iya koyan basics. Ka san shi editing abu ne da yana da abubuwa da yawa a ƙarƙashin shi. So mutum zai iya koyan basics editing skills, yadda zai iya ɗan yanka hoto, ya ɗan jajjona, ya ɗan yi waye-waye, ya exporting da sauransu. So amma dai a tafi deep inda za a je a yi wasu abubuwa da hoton, a yi wasa da shi, a gyara hoton, a yi color grading haka, a shiga ɓangaren sound, a yi ɓangaren graphics, waye-waye, kaga wannan yana buƙatar lokaci mai tsawo da kuma bibiyar waɗanda suka iya sosai su koya maka.
Na tsinta a cikin maganganunka da alama kamar da girman ka ka fara koyon aikin editing ɗin nan. Akwai ƙalubale kuwa?
Eh to gaskiya zan iya cewa da girma na, tunda na fara koyon editing ina ga 2011, ina tsammanin lokacin na fara koya. So a lokacin ma kuma na wuce 30 years.
Turƙa shi.
Eh, so ina tsammanin kaga da girma na kenan, da shekaru na zan iya cewa duk wanda ya wuce shekara 30 ai ba yaro bane. Eh, so gaskiyar magana, amma dai girman bai sa ya zama wai an samu wani ƙalubale da za a iya cewa ya hana ba, saboda me? Dama yana ga yadda ƙalubalen abin zai fi shine ya zama mutum bai iya operating computer ba tun farko. Eh, amma in dai mutum ya iya computer, So kaga wannan kawai koyon yadda za ka yi aikin editing zai zama da sauƙi.
Editoci sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda shi yana tare da 'yan fim ne gadan-gadan, akwai kuma wanda zaka ga yana tare da gidajen jaridu, Wani kamfanoni ke tare da su.
Jaridu.
Kai wani ɓangaren ka fi tsayawa? Shin kana tare da 'yan jaridu ne kana musu editing, ko 'yan fim ne kai, ko mawaka ne, ko kamfanoni ne? Kai ina ka tsaya misali?
To, gaskiyar magana ba zan iya cewa ni na tsaya a wuri ɗaya ba, saboda ko ina muna ɗan tattaɓawa. A editing, na yi editing abin da ya shafi ɓangaren irin conferences haka da akan yi, tarurruka, manya-manyan tarurruka, bukukuwa da sauransu, duk mun yi editing ɗin videos ɗinsu. Sannan na yi editing films. Sannan na abin da ya shafi gidajen jaridu, TV da sauransu ma na ɗan tattaɓa shi ma.
Kwarai kuwa. To, a goge ka ta iya ma ɓangaren editing ɗin irin waƙoƙin nan ne aka samu amarya. A ɓangaren iyali ba?
Ɓangaren iyali, alhamdulillah akwai iyali, ina da iyali.
Okay. To, masu kallon mu, anan zan jalin zamun shirin ganin karatowar lokaci. Zuwa wani lokaci insha Allah za mu ƙara gayyato gwanin inda zai ƙara faɗaɗa bayani har ga shawarwari ma ga masu tasowa, wato sababbin editoci da masu rubuce-rubucen adabi ko kuma in ce drama insha Allah. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokan aiki na da suka sada da ku, Sha'ibu Abdullahi suna na ke cewa mu kasance da ku a sabon shiri mako mai zuwa.